Ana dab da cimma tsagaita wuta a Gaza yayin da Hamas ta amince da daftarin yarjejeniyar sulhu. China na duba yiwuwar sayar da kamfanin TikTok ga hamshakin attajirin Amurka Elon Musk. Shugabannin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO na taro kan tsaron tekun Baltic. Ƙungiyar Hamas ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da kuma sako mutanen da ta yi garkuwa da su, a cewar wasu jami'ai da ke cikin tattaunawar. Ƙasar Qatar da ke shiga tsakani ta ce ana dab da cimma maslaha. Wani jami'in Isra'ila shi ma tabbatar da cewa an sami gagarumin nasara, sai dai ba kammala wasu mahimman batutuwa ba tukunna. Sai an gabatar da daftarin ga majalisar gudanarwar Isra'ila domin amincewa. Dukkan jami'ai uku da aka tattauna da su sun buƙaci a saka sunansu kan ganawar da aka yi a bayan fage. Amurka da Masar da Qatar sun shafe shekarar ta gabata suna ƙoƙarin shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙin da kwashe watanni 15 ana yi da kuma sako gwamman mutanen da Hamas ta kama a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 a harin da ya fadda yaƙin. Akwai 'yan Isra'ila kusan 100 da har yanzu ake tsare da su a Gaza, kuma sojoji sun yi imanin akalla kashi ɗaya cikin uku na mutanen sun rasa rayukansu. Jama'ai sun bayyana kwakwarar ƙuduri za a cimma yarjejeniya kafin ranar 20 ga watan Janairu da za a rantsar da Donald Trump, wanda jakadansa na Gabas ta Tsakiya ya shiga cikin tattaunawar. Mai magana da yawun ministan harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya faɗa yau Talata cewa tattaunawar da ake yi tana armashi, sai da yaƙi yin ƙarin haske kan batutuwa masu sarƙaƙiya a tattaunawar. Shugabannin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO sun hallara a birnin Helsinki na ƙasar Finland a yau Talata domin tattaunawa kan ƙalubalen da ake ci gaba da fuskanta a tekun na Baltic. Hakan na da nasaba da abin da ya faru a baya-bayan nan na lalata wasu manyan turakun makamashin gas da wayoyin sadarwa a ƙarƙashin teku a farkon lokacin da Rasha ta kai wa Ukraine mamaya a 2022. Shugaban ƙasar Latvia Edgar Rinkevics ya ce a yanayin da jiragen ruwa fiye da 2,000 suke ratsawa a tekun a kowace rana, zai matuƙar wuya iya kare dukkanin wayoyi na ƙarƙashin teku. A waje guda kuma, yayin da shugabannin ke hallara, gidan talabijin ɗin Poland ya rawaito sabon lamari da jirgin ruwan Rasha yana shawagi a tekun na Baltic kusa da bututun gas da ya taso daga Norway zuwa Poland. Shugabannin Denmark da Estonia da Finland da Jamus da Latvia da Lithuania da Poland da kuma Sweden, tare da kwamishinar kula da fasaha da tsaro ta Tarayyar Turai Henna Virkkunen da kuma sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ke halartar taron na yau Talata. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya isa Kiev a yau Talata domin tattauna ƙarin taimakon Tarayyar Turai ga ƙasar Ukraine sakamakon sauyin gwamnati a Amurka da ma wataƙila yiwuwar hakan a nan Jamus. Pistorius ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Jamus DPA cewa abin da ke da mahimmanci a wannan ziyara shine ƙudurinsu na ci gaba da taimaka Ukraine. Ya ce yana so ya fahimci yanayin da ake ciki a filin daga da kuma ƙarfin makaman da sojin Ukraine za su iya kerawa. Gabanin ya tashi zuwa Ukraine a jiya, ya gana da takwarorinsa na Poland da Amurka da kuma Faransa da Italiya a birnin Warsaw. Ƙasashen biyar da suka hada da masu ƙarfin soji a nahiyar Turai na ƙoƙarin tabbatarwa da Ukraine goyon bayansu na Tarayyar Turai da kuma abin da zai biyo bayan rantsar da Donald Trump a karagar mulki a mako mai zuwa. Jami'an China na duba yiwuwar sayar da harkokin kamfanin TikTok na Amurka ga hamshakin attajiran nan na Amurka Elon Musk. Kafar yaɗa labarai ta Bloomberg ta rawaito cewa tattaunawar sayar da TikTok ɗin na matakin farko ne a yanzu. Kafar sada zumuntar mallakar kamfanin ByteDance na wato na da headquarter ne a China. A baya-bayan nan an yi ta tada jijiyar wuya a Amurka kan kamfanin na China bisa fargabar saba dokar kundin bayanai. Gwamnatin Amurka ta zargi China cewa ana amfani da TikTok wajen tatsar bayanai Da yin leƙen asiri kan masu amfani da dandalin tare ma da yaɗa farfaganda. Zargin kuma da gwamnatin China da kamfanin na ByteDance suka masanta. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tanko Bala wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji martanin 'yan kasuwa da sauran jama'ar Kano kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya da ke zama a Kaduna, wadda ta haramta wa duk wani jami'in hukumar hana fasa ƙauri kama kaya a cikin gari ko kuma kasuwanni. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirinmu na siyasa da kuma kare haƙƙin ɗan adam da kuma shirin lafiya jari kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma bari mu ɗauko tushen rahotannin daga nan nahiyar Turai. Wakilan ƙasar Iran da na ƙasashen Turai uku da suka hada da Birtaniya da Faransa da kuma Jamus sun fara tattaunawa ta kwanaki 2 da nufin farfado da tattaunawar shirin nukiliyar ƙasar Iran. Tattaunawar wadda aka fara a jiya Litinin na zuwa ne mako guda bayan da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya shaida wa taron manufofin harkokin wajen Faransar cewa Iran da shirinta na nukiliya su ne wato manyan ƙalubalen tsaro da ke gaban tarayyar Turai. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ƙasashen uku na tarayyar Turai su ne waɗanda suka rage a cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar da ke tangal-tangal ta 2015, wadda aka cima kan shirin nukiliyar tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya, waɗanda suka amince da sassauta Iran ɗin takunkumi da sharaɗin za ta ba da cikakken shaida cewa shirinta na nukiliya ba yunƙuri ne na ƙera makamin ƙare dangi ba. Yarjejeniyar dai ta samu nakasu bayan da tsohon shugaba Donald Trump ya janye Amurka daga cikinta a shekarar 2018, ya kuma dawo da takunkuman da ƙasar ta kakaba wa Iran. Yayin da waje guda ake ganin Iran ta doshi wani babban mataki na bunƙasa sinadarin uranium da zai kai ta ga ƙera makamin ƙare dangi. A watan Disamba, Jamus da Birtaniya da Faransa sun fidda sanarwa inda suka bayyana matuƙar damuwa kan ƙarfin tasirin Iran na haɓaka makamashin uranium, tare da buƙatar ta gaggauta dakatar da hakan ta kuma koma kan matsayin da take a baya.
There is no doubt Iran is not in compliance with its nuclear-related commitments.
Antje Lindeste, jakadar Jamus a Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce babu shakka Iran ba ta bin ƙudurinta da ya shafi makamashin nukiliya wanda ke ƙunshe a yarjejeniyar haɗaka da aka rattaba a hannu. Kuma wannan rashin bin ƙa'idar hukumar kula da makamashin nukiliya IAEA tana bi sau da ƙafa, amma lamarin na ƙara yin muni.
Is continuously getting worse.
Sanarwar ƙasashen ta biyo bayan bayanin da shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya yi ne cewa Iran ta ci gaba da bunƙasa makamashinta na uranium wanda a yanzu ya kai kashi 60 cikin 100, inda kuma nan ba da jimawa ba zai kai kashi 90 cikin 100, matakin da zai kai ta ga kera makamin atom. A makon da ya gabata, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce haɓaka shirin nukiliya da Iran ke yi na dab da kaiwa matakin ƙololuwa, yana mai cewa akwai buƙatar ƙasashen Turai da ke cikin yarjejeniyar nukiliyar su duba yiwuwar sake ƙaƙaba Iran takunkumi idan har babu wani ci gaba daga ɓangaren Tehran na magance wannan damuwa.
Mais au fond, au-delà de ces crises, on voit bien que le défi qui nous est posé dans la région et au-delà est l'Iran.
Ya ce a bayyane ke cewa ƙalubalen da ke fuskantar mu a yankin shine Iran. Ita ce babbar matsala kuma babban ƙalubalen tsaro ga Faransa da tarayyar Turai da ma yankin baki ɗaya.
Toute la région et bien au-delà.
Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya bayyana kalaman na Macron a matsayin wanda ba shi da tushe balle makama da kuma yaudara, inda ya zargi Faransa da cewa ba ta martaba alkawarin ta ɗauka a ƙarƙashin yarjejeniyar nukiliyar. Tehran dai ta sha musanta cewa tana shirin ƙera makamin nukiliya, ta kuma bayyana cewa shirinta na nukiliya na lumana ne kuma yana cikin tsarin dokokin ƙasa da ƙasa. Bagai ya ce za a tattauna batutuwa da dama a taron Geneva, ciki har da batun nukiliyar. Ya kuma ƙara da cewa makasudin tattaunawar shine cirewa Iran takunkumi.
موضوع رفع تحریم ها برای ما همیشه یک اولویت بوده در این اینکه
Ya ce tattaunawar za ta mai da hankali akan ɓangarori da dama a Geneva tsakanin Iran da ƙasashen Turai. Amma dangane da Amurka, za mu yanke hukunci ne bisa ga yadda halayyarsa ta nuna da kuma ɗaukar mataki a lokacin da ya dace. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce tattaunawar na daga cikin yunkurin samun maslaha ta diflomasiyya ga shirin nukiliyar, wanda manazarta ke ganin samun wani ci gaba mai ma'ana zai matuƙar wahala. Wannan dai tattaunawa ce da aka fara tun a watan Disambar bara.
Rahoton Abdullahi Tanko Bala kenan.
To idan muka nufi jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta sanar da tsaurara matakai da suka shafi shigowa da kuma tsayawar baƙi a ƙasar ta Nijar. Wannan sabuwar doka wadda shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya sanya wa hannu, ta tanadi hukunci mai tsanani kan duk wani baƙo da ya saɓa wa sharuɗan da ta gindaya kan shiga da kuma zaman baƙi a ƙasar ta Nijar. Wannan dai na daga cikin matakai na daƙile duk wani kutse ga masu mugunyar aniya ga ƙasar ta Nijar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu da ke birnin Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana.
Wannan sabuwar doka da shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya sa wa hannu ta ce duk wanda ya taimaka da shigowar wani baƙo ko ya sauƙaƙa masa zirga-zirga cikin ƙasa ko garin da yake ba tare da an bi ƙa'ida ta shigowarsa cikin ƙasa ba, to hukunci zai hau kansu su duka, kuma ana ma iya korar duk wanda an kama ya shigo ƙasar ba tare da bin ƙa'idojin doka ba. Sannan idan ya ƙi mutunta wa'adin korarsa ko ya nemi ya sake dawowa ta wata barauniyar hanya, an tanadi ɗauri na shekaru 2 zuwa 5 da tara ta kuɗi daga miliyan 5 zuwa miliyan 50. Sannan su kuma baƙi da ke zaune a nan cikin ƙasar ta Nijar da su kasance cikin ƙa'ida na zaman su na ƙasa daidai da wannan sabuwar doka. Farfesa Dikko Abdulrahman masanin harkokin tsaro ne kuma mai sharhi kan al'amura na yau da kullum a jamhuriyar Nijar.
Doka ce ta kare ƙasa, ta kare al'umma. Kuma a wannan yanayi da muke ciki, mun ɗago da cewa a nan ƙasarmu akwai wasu baƙi wanda zamme suke saboda ana aiki da su wajen ba da rahoto ko kuma abin da zai taimaka ma 'yan ta'adda ko kuma wasu ƙasashe masu son su kama Nijar illa. Mun jima muna kiran gwamnati da ya ɗauki doka a kan shi.
A ƙasashe da dama dai da suka ci gaba, duk wani mai bulaguro ya san cewa akwai tsauraran matakai da ake ɗauka na sanin ko wane ne ya shigo cikin ƙasa, ina zai sauka kuma me zai yi. Wanda a cewar Mamman Bashar, mai sharhi kan harkokin siyasa, dokoki da ma zamantakewa, kuma shugaban ƙungiyar farar hula ta Réseau Espérance, wannan mataki na zabarar da 'yan ƙasar ta Nijar ta yadda za su yi taka tsantsan kan abin da ya shafi harkokin tsaron ƙasa.
Dan a jawo hankalin mutane ne a yi taka tsantsan, kuma wanda bai yi ba yanzu akwai doka ta musamman wanda za ta bugun shi. Saboda shi yasa aka ce har wa'anda suke cikin ƙasar Niger wanda a lokacin da suka shigo wannan dokar babu ita, to an ce su je su daidaita zaman su tare da aiki da ƙudurorin wannan dokai. Ina ganin cewa su mahukuntan sun so ya kasance suna da wasu matakai ga hannunsu wanda ko an samu wata matsala mai kama da wannan su yi aiki da wannan dokai don saboda su zartar da tsaron ƙasar yadda ya kamata.
Da yake magana ɗan jarida na ƙasa da ƙasa kuma mai sharhi kan harkokin tsaro da ma zamantakewa Seidik Abba ya yaba wannan mataki, wanda ya ce akasari ma masu tafka ta'asa na shigowa ne daga wasu ƙasashe su zo su yi 'yan kwanaki suna shirya mugun aikin da za su aiwatar. Sai dai kuma ya gano cewa dokar za ta iya haifar da cikas a wasu fannoni na daban.
In ana neman magani, kar a yi magani wanda shi ma zai kawo wata darura. An ce in baƙo ya zo gidanka sai ka tafi ka gaya ma hukuma. Ka san kamar Nijar wanda suke zame akan iyaka, mutanen Najeriya kamar in kai misali suna zuwa Difa, suna zuwa Maraɗi, suna zuwa Kano. To wannan in kowane mutum da ya zo wajenka akan ka san shi sai ka tafi ka faɗi. To wannan nake tsammani zai kawo wasu abubuwa da yawa saboda zai ci lokacin 'yan sanda saboda rajistan wanda ake zuwa ana gaya, wanda ake zuwa ana gaya. Shi kare ƙasa daidai ne tunda mutane masu mugun halin nan suna zuwa daga waje su yi cuta su tafiyan su. Amma matakin da za a ɗauka kar kuma shi ma ya zama wani abun darura.
Tun dai masu lura da al'amura na yau da kullum ke ganin cewa lokaci fa yayi da ita kanta gwamnati za ta ɗauki kwararan matakai na mayar da abubuwa da dama na zamani, kama daga katin ɗan ƙasa, lambobin gidaje da ma cikakkun sunayen sabon unguwanni da ma tituna, da yadda za a samu cikakken adireshi na kowa, wanda hakan zai sa mutane da dama da ke da mugunyar aniya su shiga taitayinsu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da kuma manhajar TuneIn, a yanzu haka ana sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa. To Yanzu kuma shirin zai nufi tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno ta kaddamar da shirin riga a garin Ngarnam da ke karamar hukumar Mafa, wanda ke da manufar tsugunar da makiyaya a waje ɗaya domin hana musu yawo. Wannan shiri dai ya tanadi wani katafaren fili inda aka yi gidaje da wuraren kula da makiyaya domin yin kiwo na zamani a tsanake. Wannan riga ita ce irinta ta farko da wata jiha ta yi domin magance matsalolin makiyaya a Najeriya da ma takaita yawon da suke yi, wanda yake haifar da matsaloli tsakaninsu da manoma har ma da wasu al'ummomi. Daga birnin Maiduguri, fadar gwamnatin Borno, ga rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Shirin samar da ruga ya samar da gidaje da makaranta da asibitin makiyaya da kuma asibitin dabbobi da wurin tatsar nono da sauran harkoki da za a gudanar a ruga. Akwai fili da aka kiyasce ya kai kilomita 10 wanda makiyaya za su ke kiwo a ciki da nufin magance hana musu shiga gonaki da zai magance matsaloli na rigingimu tsakanin makiyaya da manoma. Baya ga samar da wannan katafaren fili, gwamnati ta sake tsugunar da ɗaruruwan makiyayan tare da basu tallafin shanun kiwo da awaki ga iyalansu da kuɗi game da abinci don farfaɗo da rayuwarsu. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce shirin na da manufar bunƙasa harkokin kiwo da noma game da buɗe ƙofar masu zuba hannun jari a wannan fanni.
Borno State, blessed with vast grazing reserves and fertile land resources.
Ya ce Allah ya huwace wa jihar Borno da gandun daji na kiwo da ƙasa mai albarka wanda ke ba da dama na yin kiwo da noma domin samar da abinci da nama a tarayyar Najeriya. Kofar mu a buɗe take mu yi haɗaka da masu zuba hannun jari ba kawai domin haɓaka kiwo ba, har ma da mayar da jihar Borno ta zama abar koyi a harkokin noma tare da samar da kuɗaɗen shiga da ayyukan yi ga al'ummarmu.
Employment for our people.
To sai dai ana nuna damuwa kan samun nasarar wannan shiri saboda yadda sauran jihohi makwabta ba su kaddamar da irin wannan shiri ba, da ake ganin sauran makiyaya daga shiyar za su karkata zuwa can, abin da ake ganin zai iya haifar da matsala. Wannan yasa na tambayi Malam Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah, kan yadda rashin yi a sauran jihohin zai shafi shirin, sai ya ce.
Kasancewar Borno ta yi matuƙar jihohi makota da ma waɗanda suke nesa da Borno a arewacin ƙasa idan ba su yi ba, to dabbobin za su taru su yi wa abun da aka samar yawa, za a samu overgrazing, wato kiwon zai wuce abun da ake da shi a ƙasa. Don haka sai kaga idan ba a yi mai da hankali ba, to kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba.
To amma sauran masu ruwa da tsaki a harkokin noma da kiwo kamar Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren yada labarai na ƙungiyar manoma ta Najeriya wato AFAN, yana da saɓanin ra'ayi.
Rashin yin su ba zai hana komai ba, kuma illa makiyayan da suke da bin wani burtali daban, wata hanya daban su fita, za su tare za su koma jihar Borno ne, kuma komawansu zai zama alheri da tattalin arzikin ita jihar Borno, domin za su je za su karu a wurin, kuma ba wai za su je su kama faɗa ba ne muke tsammani. Wannan yayi kyau ƙwarai da gaske, kuma rashin yin wasu jihohi ba zai kawo wata matsala ba in Allah ya so yarda.
Shi kuma Alhaji Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah ta ƙasa, ya buƙaci sauran jihohin Najeriya da su samar da irin wannan tsari saboda alheri da ya ƙunsa da kuma magance dukkanin wasu matsaloli na makiyaya da manoma.
Hankali ya fara dawowa, gwamnati ta fara fahimtar riban da harkan kiwon kansa zai zama yana da shi idan aka tsaya aka bunƙasa shi aka gyara shi, ashe zai iya amfanan gwamnati, ya amfani al'umma, ya samar da aikin yi a birane da ƙauyuka. Don haka abu ne wanda dukkan gwamnatoci na jihohi na Najeriya muna jawo hankalinsu da su yi koyi da abin da gwamnan Borno ya yi, don akwai riba a ciki, akwai samar da aikin yi a ciki, akwai zamanantar da harkan kiwo a ciki.
Masana tattalin arzikin ƙasa sun yi fatar cewa wannan shiri zai ɗore ta yadda zai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa, musamman na arewacin Najeriya, a daidai lokacin da ake ci gaba da gorantawa yankin kan ƙarancin hanyoyin kuɗaɗen shiga. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga jihar Borno bari mu nufi ta Dabo Tumbin Giwa wato Kano, inda 'yan kasuwa da sauran jama'a ke yin lale marhaban da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya da ke zama a Kaduna, wadda ta haramta wa duk wani jami'in hukumar hana wasa ƙauri kama kaya a cikin gari ko kuma kasuwanni. Wannan hukunci dai ya janyo fashin baki daga masana da ke ganin cewar ba abin mamaki ba ne, kasancewar dama can kaman da jami'an ke yi a cikin gari ya saɓawa kundin ayyukansu. Ga ci gaban wannan labari daga wakilinmu da ke Kanan, Nasir Salisu Zango.
Hukuncin kotun dai ya fito ƙarara ya haramtawa jami'an hukumar hana fasa ƙwauri saka shinge akan hanyoyi suna tare kaya da sunan haramtattu ne. Kotun ta ce matuƙar kaya ya riga ya baro kan iyaka, to babu dalilin da zai sa wani jami'in hukumar ya tsaya da sunan.